Wannan take ma'ana ɗauka ko kuma ɗau. So wannan kuma na nufin an ɗauka, ma'ana a lokacin da ya wuce. Don haka idan zan ce ɗauki gorar nan, zan ce maka "Take this bottle", ma'ana ɗauka yanzu kenan, ko kuma abin da za a yi a gaba. Wannan shi kuma sai dai in ce an ɗauka kamar jiya, ma'ana "He took the bottle", ma'ana ya ɗau wannan gorar. Sai in ƙara da yesterday in nuna maka abun jiya ne ya faru, yesterday in the kitchen wataƙila, ko wani abun da ya kama da haka. Zan iya ƙara misali na yadda nake so. To, took dai, point ɗin anan shine yana aiki ne a lokacin da ya wuce. Kada ka yadda ka yi amfani da took a lokacin da ake ciki ko kuma lokaci mai zuwa. Kuma kada ka yadda ka yi amfani da take a lokacin da ya wuce. Misali, za kana so ka ce he take the bottle yesterday, ko kuma he take the school, misali he take the children to school yesterday, ba zai yi ba, sai dai ka ce he took, ma'ana ya ɗauka. Fata mun fahimta kuma mun gane. In har ka fahimta kuma ka amfana daga wannan darasi ɗin, babu da muka yi buƙata daga gare ka da ya wuce kai mana liking, kai sharing, sannan ka yi commenting da wani abun da kake so a yi maka bayani a comment section. Sannan uwa uba, kai subscribing inda ba ka yi ba. Daga ƙarshe, har kullum My New Science School muna masu yi muku fatan alkhairi. Sai mu haɗa wasu darussa na gaba.